حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 13 ga watan Almuharram, shekara ta 1448 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 28 ga watan 6, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 39 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthman bin Muhammadin al-Khamis, hafizahullah. Kafin mu shiga karatun, ina ba wa 'yan uwa haƙuri dangane da jinkiri da muka samu wanda ba mu saba ba, wanda kuma yau da gobe dama sai Allah. Akwai program da aka gabatar na taya wani ɗan uwanmu abokin da'awa samun dama ta kammala PhD ɗinsa, wanda ba ni da lissafi a lokacin, naje ne a cikin 'yan gayya kawai, sai aka ce ai ni zan ringa gabatarwa. To kaga kenan har sai an tashi ni ma zan tashi. Amma inda na lissafa dama, duk inda muka yi minti 30 mai tahowar mu, mu zo mu abin da yake gaban mu, sai ya zamana kuma an ɗaure mu da jijiyar jikinmu. To a can ɗin ma dai wani aikin muka je muka yi na da'awa, har ma kuma Malam Ja'far ya taho muku da guzuri. Kazan dattijan sun fahimci jiya da yau. To mu dawo cikin littafin gabanmu. Idan kuna tare da ni, kun sani mun tiƙi a ƙarshen abin da malam ya kawo mana dangane da khalifancin Umar bin Al-Khattab a cikin wannan littafi. Abu na gaba kuma za mu shiga magana ne akan khalifancin Sayyidina Uthman, wanda kuma ba za ka iya magana akan khalifancin Sayyidina Uthman ba sai kai magana akan ya aka yi ma ya zo gwamnati, ya aka ya zama khalifa. Shi yasa malam ya ce al-mabhasul awwal, mabhas na ɗaya, kaifiyati tawalli Uthman bin Affan radiyallahu anhu al-khilafa. Kaifiya na yanayin yanda Sayyidina Uthman ya zama khalifa. Yace qissatu shura, ƙissa dangane da shura. A Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, malamai suka ce bai naɗa kowa ba, amma Imamu Ibn Hazmin a cikin Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal ya ce ya nassanta cewa Sayyidina Abubakar ne khalifa bayansa. Wataƙila in kai ƙoƙarin haɗa maganar Ibn Hazmin da ta sauran malamai, za ka iya cewa nassanta wane ne ba shugaba bayansa daban, naɗawa kuma daban. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa a ƙarshen zamani za a yi wasu azzaluman shugabanni. Kaga ya nassanta mana cewa za a yi wa'annan shugabannin, amma shi ya naɗa su? Ba shi ya naɗa su ba. To za mu iya cewa kenan, don mu haɗa zancen malaman guda biyu, ya nassanta amma bai naɗa ba.
Musulmi su ne suka zaɓi Sayyidina Abubakar, suka yi mar mubaya'a, kamar yadda mun karanta da ku. Kun ga wannan salo ne na naɗa shugaba. Da Sayyidina Abubakar ya zo zai bar duniya, mun karanta da ku, ya kirawo kibaru sahaba, manyan sahabbai, ya ce ku naɗa wa kanku shugaba bayana. Suka ce za su yi shawara, suka je suka yi shawara, suka dawo suka ce mun baka dama kai ka zaɓa mana. Sai ya ba da shawara cewa yana ganin Sayyidina Umar, ba ya naɗa shi ba fa, ya yi ishara ga Sayyidina Umar, su kuma suka yadda suka zaɓi Umar, suka yi man mubaya'a. Kun ga wannan ma wani salo ne na naɗa shugaba, wanda yake kai ya nuna muku bayana ku zaɓuwa ne. To wannan kuma salon shi ma daban, shi kuma wanda Sayyidina Umar ya yi amfani da shi shine na naɗa kwamitin shura. To shine malai ce mana ƙissatu shura, magana akan ƙissa, labarin shura. Ice lamma tu'ina Umaru radiyallahu anhu, yayin da aka soki Umar ɗan Khattab, mun karanta da ku wanda ya soke shi shine Abu Lu'lu'at al-Majusi, wanda yake ba majushe ne ya soke shi. Kun mun karanta labarin kisan Umar. To yayin da aka soke shi, aka fasa masa ciki, har aka bashi abin sha ya sha, aka ga ya fito ta gun, aka tabbatar ba zai rayu ba, ja'ala al-khilafata fi sittati nafarin, sai ya sanya khalifanci a cikin mutum shida. Su ne wannan shura ɗin. Sai zaɓo su, ga mutum shida, a cikinsu ku zaɓi khalifa. Na farko Usmanu bin Affan, na farkonsu shine Usmanu ɗan Affan. Na biyu Aliyu bin Abi Talib, Aliyu ɗan Abi Talib. Da Usmanu bin Affan da Aliyu ɗan Abi Talib su ne cikon khulafa'u, al-khulafa'u ar-rashidun, su ne matan khalifofin nan guda huɗu masu shiryawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i ar-rashidin, kamar da hadisin ya zo da lafuza daban-daban. Uthmanu bin Affan, Aliyu bin Abi Talib. Na ukunsu Talhatu bin Ubaidillah, Talha bin Ubaidillah. Na huɗu Az-Zubairu bin al-Awwam, Zubairu bin al-Awwam. Abdurrahman bin Auf shine na nawa? Na biyar. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas. To wa'annan in ka haɗo su da su Sayyidina Abubakar, su za su baka al'asharatul mubashsharuna bil janna, mutum 10 nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki list cewa Abubakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthmanu fil janna, wana fil janna, ya jera su su 10. Amma in ka lissafa wa'annan 'yan kwamitin shura su shida, ka haɗo da Sayyidina Abubakar, ka haɗo da Sayyidina Umar, sai ka ga su takwas kenan. To ina sauran mutum biyu? Ɗaya daga cikin mutum biyun shine Abu Ubaida ibnul Jarrah, wanda Abu Ubaida ibnul Jarrah kun san an kashe shi a gwamnatin Sayyidina Umar. Saboda haka ba zai yiwu a sashi a cikin nan ba, shi isa ba shi. Wanne ne yanzu mun haɗa ba mutum tara ba? Waye cikon na 10? Shine Sa'idu bin Zaid. Shi kuma Sa'idu bin Zaid yana nan a raye. Menene yasa Sayyidina Umar bin Al-Khattab bai sanya shi ba a cikin kwamitin shura? Yana raye kuma bai sanya shi ba, me yasa? Idan ka koma daga cikin malamai da suka yi tarjamarsa, suka ce kanal Faruku Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yuhibbu sihirahu Sa'id bin Zaid radiyallahu anhu wa yujillu. Sayyidina Umar ya kasance yana girmama sirikinsa kuma yana sansa, wanda shine Sa'id bin Zaid, wa yahtarimuhu, kuma yana girmama shi.
Sahabbai ma gaba ɗaya suna girmama shi. Za mu ba da namuzajan da case study na girman abin da ya jawo wa Sa'idu bin Zaid girma. To Umar ma yana girmama shi, amma gashi bai sa shi a cikin shura ba. Fa huwa ya'rifu fadlahu, ya san falalarsa, wa sabiqatahu, da riganyarsa a musulunci. Wa kana yadhkuru da'iman kaifa habbat nasamatul imani ala nafsihi fi darihi bi Makka. Yana yawan magana akan imani irin na Sa'idu bin Zaid, shi Sayyidina Umar. Amma ya akai baka sa shi ba a cikin kwamitin shura? Falamma gadara Abu Lu'lu'atal Majusi la'anahu Allah, yayin da Abu Lu'lu'a, Allah ya tsine masa, ya ci amanar musulmi da musulunci, ya soki Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab yana sallah ta asuba, lam yaj'al al-Faruq Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhuma fi ahli shura, bai sa shi ba a ciki. Ai kun gani baya ciki. Falam yakun Sa'id bin Zaid radiyallahu anhu mutaakhiran ar-rutbati ahli shura, ba dan wai bai kai matsayin ba. Matsayin in ka lura, Sayyidina Umar ya faɗa kamar da yake cikin littafin Albidaya wan Nihaya, da ya ambata musu waɗannan mutanen sai ce waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya wa huwa anhum radin, ya bar duniya yana mai yarda da su. Ai ƙarshen yarda da kai a ba da bisharar kai ɗan aljanna. To kuma shi yana cikinsu, saboda haka ba wai matsayinsa ne bai kai ba shi Sa'idu bin Zaid. Wa inna ma tarakahu Umar bin al-Khattab li alla yabqa lahu fihi sha'ibatu haddin, ya ƙiyasa shi ne saboda baya so ya zama yana da hannu a ciki, li'annahu khatanuhu wa ibn ammihi, saboda shi ɗin sirikinsa ne kuma ɗan baffansa ne. Walau zakarahu fi ahli shura, da ya ambace shi a cikin ahli shura, laqala ba'd, da wasu makiya Allah munafukai, kamar yadda muka gani masu zan zagin sahabbai, sun ce ha ba ibn ammihi, ya miƙa mulki ga ɗan baffansa. Saboda haka sai Sayyidina Umar sai ya ƙi ya sa shi a ciki. Kai idan ka koma wajen Alhafiz Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya, ya ce daga ciki ma Umar yana jin tsoron in ya sa shi a ciki kowa ya ce a ai ga ɗan baffan Sayyidina Umar, mun janye mar, mun janye mar, sai ya zama shugaba. Sai a tafi ana cewa Sayyidina Umar ya naɗa me ɗan baffansa shugabanci. Saboda haka sai ya ƙi ya sa shi. Daga cikin abin da ake faɗa na falalar Sa'idu bin Zaid shine yana mujibud da'awa ne, idan yi addu'a Allah yana amsa. Wata rana wata mata ana ce da ita Arwa bintu Uwais, maƙociyar shi Sa'idu bin Zaid ce, a wata unguwa ko wani wadi da ake ce da shi Al'aqiq. Wannan mata sai ta yi ƙoƙarin ɓata wa Sa'idu bin Zaid suna. Lokacin Marwan bin al-Hakam shine shugaba. Kawai sai ta je sai ta kai ƙara gurin Marwan bin al-Hakam. Me ya faru? Sai ta ce maƙocina Sa'idu bin Zaid ya ci mun filina, ya shigar cikin filinsa. Ya ce shi Sa'idu bin Zaid ɗin? Ta ce e, ƙwarai kuwa, Sa'idu bin Zaid. Kawai Marwanu bin al-Hakam sai tura aka kirawo masa Sa'idu bin Zaid, ya tambaye shi cewa ga abin da wannan mata take faɗa a kanka. Marwanu bin al-Hakam ya san girma na Sa'idu bin Zaid, yana cikin al-asharatul mubashsharuna bil janna, amma bai ce ke tafi ki ba mu waje zaki masa sharri ba. A yanzu magana ake ta adalci. Sai ya kira shi ya tambaye shi ga abin da wannan mata ta faɗa. Sa'id bin Zaid ya mamaki, ice ana azlimu Arwa haqqaha, ni din ne na zalunci Arwa wani haƙƙinta a wajena ni? Ice fa wallahi laqad alqaitu laha 600 zira'in min ardi min ajli hadisin sami'tuhu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Ce haka ne? Ice to wallahi na ba ta taku 600 a filina ta je ta karɓa, saboda wani hadisi da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marwan bin al-Hakam ya ce da Sa'id bin Zaid, wani hadisi ne? Kaga maimakon wai an kashi ƙara, yanzu ya zama malam yana karantar da wani hadisi ne. Ice faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man akhadha min haqqi imri'in min al-muslimin, duk wanda ya ɗau wani abu koya yake na haƙƙin wani musulmi, shay'an koya yake, bigairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba, tuwiqahu yawmal qiyamati hatta sab'i aradin, za a ɓaɓɓako wannan gurin da ka ci na haƙƙinsa na ƙasa tun daga ƙasa ta bakwai, a ratayo ma shi a wuyanka ka zo da shi ranar alkiyama. Ice saboda wannan ne mata wannan, ni na san abin da annabi ya faɗa akan zaluntar mutane, ni kuma ni za a ci na ci haƙƙinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da ya tura Mu'az bin Jabal Yaman, ya ce yeman nasiha, a cikin nasihar ya ce da shi, wattaqi da'watal mazlum, ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. To ballantana kuma a ce wanda aka zaluntar dama shi in yi addu'a ana amsawa, kuma yana cikin mutum 10 da annabi ya saki sunansu ‘yan aljanna ne, kuma shi sahabin manzon Allah ne, kuma gashi zaluntarsa kai. Kawai sai Sa'idu bin Zaid ya ɗaga hannunsa ila sama'i, zuwa sama, ya fara addu'a, ice Allahumma innaha qad za'amat anni zalamtuha. Allah, wannan mata ta rai cewa wai na zalunce ta. Fa in kanat kadhibatan, idan ƙarya take, fa a'mi basaraha, Allah ka makantar da ita. Wannan yana nuna ma kada wani ya zalunce mu, ka ga muna mabbakar addu'a ka ce ba mu da haƙuri. Ga ɗaya daga cikin mutum 10 da Allah da annabi ya faɗa ‘yan aljanna ne, ya ce Allah in ƙarya take ka makanta ta, waje alƙabraha fi bi'riha, Allah ka sa ƙabarinta shine rijiyar gidanta, wa azhir min haqqi nuran yubayyinu lil muslimina anni lam azlimha, Allah ka fidda wani haske da zai nuna wa duniyar musulmi cewa ni fa ban zalunce ta. Mala ana cikin wannan yanayi sai aka tafka ruwa, ruwa ya ambaliya, ya zo ya shanya unguwarsu, aka sami soil erosion, abubuwa iyakoki suka wanke, abu fito fili bayan ruwa ya janye, ga iyakar filin Sa'idu bin Zaid, ga iyakar filinta, ashe ƙarya take masa, sharri ta masa. Ba Allah ya amsa wannan addu'a ba, an nuna duniya sharri ta masa. Malam, kawai ana nan kawai sai ta makance. Ta makance, sai ta samu ɗan jagora, shi ne yake ta mata jagora duk inda za ta ji. Wata rana malam da daddare sai ta tashi, da ta tashi ba ta tashi ɗan jagoranta ba, sai ta tafi tana lalube za ta biya wata buƙatar ta a gida. Malam, ta afka cikin rijiya, ta mutu a ciki. Ana aka ƙyale ta, aka binne ta, nan kabarin ta ya kasance. Wannan Sa'idu bin Zaid kenan. Sa'idu bin Zaid kenan. Shi yasa ina gaya ma, idan mutum ya zalunce ka da gangan kawai saboda yana jin daɗin zaluntar ka, to kar ka zagar, kar ka aibata shi, kai masa shiru, ka ƙyale shi, sai ukun dare ka tashi, lokacin ya yi bacci. Allah kuwa malam, kawai ka je gaban Allah a matsayin prosecutor da fayil ɗin shari'arka, kawai ka gaya wa Allah. Wata mata, wani gwamna ya zalunce ta, ya cinye mata fili.
Kawai ya ƙwace mata fili. Ta je ta kai ƙara wajen alƙali. Alƙali ashe yaron gwamna ne. Aka haɗa baki da rijistara da waye, yaran alƙali su biyu, aka cuce ta. Da ta yi magana sai a ta ce za fa ta gaya wa Allah. Aka ce in kin tashi faɗa ki bari sai can ƙarshen dare. Wallahi tallahi. Ta ce shikenan. Ta tafi ta ci gaba da addu'a, tana addu'a. Malam, wataran kawai ta fito, sai ta ga an yi cincirundo ina irin ana kallo. Sai ta je ta leƙa, sai ta ga an kakkafa kayan rataye mutane ne guda huɗu haka. Tana leƙa malam, kawai sai ta ga an zo da mai girma gwamna da alƙali da yaron alƙali guda biyu, za a rataye su. Sun ciyo ƙamamar da ta fi ƙarfinsu, ta haɗa su rigima da babban amir. Shi ne ta yi wasu baituka guda biyu, ta ce: "Idza jaral wazir wa hajibahu", idan waziri da alƙali suka yi zalunci, idza jaral waziru wa hajibahu wa qadil ardi ajhafa fil qada'i, kuma aka kai ƙara gurin alƙalin duniya yayi zalunci, to fawailun, boni, azaba, fawailun, azaba, fawailun, wata azabar liqadil ardi min qadis sama'i, ta tabbata akan alƙalin ƙasa daga alƙalin sama, shine wa? Allah subhanahu wata'ala. Akwai wasu gidan wazirci da aka yi ana ce musu baramika, sun shimfiɗa abin da suka ga dama. Malam, kawai a lokacin Harunun Rashid aka darkake su, aka ɗebe su, aka zuba wasu a prison. Sai ɗaya ike cewa ɗaya, wai wannan wulaƙancin da tozarcin da muka tsinci kai a ciki, bayan da mu muke yin abin da muka ga dama, a ganinka me ya jawo shi? Sai ce addu'ar wanda aka zalunta da ta tafi gurin Ubangijinta cikin dare lokacin muna bacci. Allah ya sa an gane. Kar ka sake mutum ya zalunce ka, kuma zalunta ka yi da gangan. Ka jiyo kai ma kakkai man komai, kawai ka gaya Allah. Allah ya sa an gane. Allahumma kfinihim bima shi'ita kenan. Allah ka yi mun maganin su da abin da ka ga dama. Wani ƙanina ko wata ɗaya ba a yi ba, ikira ni ya ce yarinyar nan da nake neman aurenta har an kai kuɗin aure, to fa wani late comer ya zo. A yanzu maganan nan da ake cikin sati ɗaya sati biyu ma har an yi lefe da ita ma ya ɗauke ta a mota aka je aka yi lefe. Na ce to ka ƙyale su, karka yi musu komai, karka ce musu komai, kuma karka yafe. Kawai kai ka ƙyale su, kar ka sake ka yafe ko za a mutu. Kai dai ka ba ruwanka, amma ka ce kawai baka yafe ba. Ka gani auren zai zauna. Ni ina muku wannan maganar ne saboda a gaskiya ni na tsani zalunci. Na tsani zalunci. Za ka iya yin kuskure kai wa ɗan uwanka ba daidai ba, wannan sai haƙuri. Amma har kawai ka haike wa mutum ka zalunce shi kawai don kana jin daɗin zaluntarsa, kamar yadda wannan matar ta yi, ba na goyon bayan ka yafi, kuma kakkai faɗa da shi, kawai ka kai ƙarar sama. To wannan shine Sa'idu bin Zaid, ɗan gutsira muku ne ko? To bai sa shi ba a cikinsu. Kaga mun haɗa mutum 10 ko ba mu haɗa ba? Mun haɗa. Wa qissatu shura Rawaha al-Imam al-Bukhari. Ita ƙissa ta shura Imam al-Bukhari ya rawaito ta fi sahihihi, a cikin sahihinsa, hatta na'lama anna at-tarikh la yadhi'u. Yace na kama wannan maganar ne cewa Imam al-Bukhari ya rawaito ƙissar shura Don mu san cewa tarihin wannan al'umma fa ba zai tozarta ba, saboda an kiyaye shi da sanadi. Gashi har Imamul Bukhari yana rawaito ta a cikin Sahihul Bukhari. Fa hazal Imamul Bukhari, ice to gashi dai Imamul Bukhari ne rawalana, ya rawaito mana a'zama qissataini, mafi girman kissoshi guda biyu, kathura haulahuma aljadalu, wanda jayayya da cene na ce suka yawa a tsaka akan wannan kissoshi din. Malam ya ce walaqad zakara al-Bukhari, kuma tabbas Imam al-Bukhari ya ambaci qissatan, wata ƙissa tawilatan mai tsawo, fi maqtal Umar radiyallahu an, dangane da kashe Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yarda da shi, hatta wasala, haka ya ta ba da labari yadda aka kashe Sayyidina Umar, kaza kaza kaza, kissa mai tsawo, har ta wasala, har sai da ya iso ila annahu qila li Umar, zuwa ga lokacin da aka ce da Sayyidina Umar radiyallahu an, ausiya amiral mu'minina, kayi wasici ya amiral mu'minin. Me ake nufi da kayi wasici? Gaya mana wa zai zama shugaba bayanka, naɗa mana shugaba bayanka, saboda yanzu mun ma gwaji, ka sha abu ya fito ta inda aka fasa ma ciki, muna da tabbas mutuwa za ka yi. To gaya mana wa zai zama shugaba bayanka, shine ausiya amiral mu'minin, istakhlif, ka sa mana khalifa. Ƙala, sai Sayyidina Umar ya ce, ma ajidu a haƙƙa bi hadha amri, ni ban samu ba, duk iya tunanina da hangena ban samu wanda ike a haƙƙa mafi cancanta bi hadha amri, da wannan lamari na shugabancin ku ba, min ha'ula'in nafari, fiye da wa'annan mutane da ba sai kai 10 ban. An ce annafaru, mutanen da daga uku zuwa tara ba su kai 10 ba. Ice awin rahaɗi ko kuma arrahat, duk ab ma'ana ɗaya ce. Allazina tuwfiya Rasulullah, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wa huwa anhum radin, annabin yana mai yadda da su ya mutu ya bar su. Kaga wannan kuma yake nuna ashe idan ka tashi zaɓen shugaba za ka kalli mai addininsa, addininsa za ka kalli addininsa. Shi isa ko aure, in aka baka aure, ai kamar an naɗa ka shugabanci ne na wannan matar da aka aura maka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan ya zo neman auren yarku, man tardawna dinahu, wanda kuka yarda da ilimin addininsa da riko da addininsa. Akwai mai ilimin addini da riko da addini amma bai da mutunci. Sai Annabi ya ce wa khuluquhu, da kuma ɗabi'unsa, yana da tarbiyya. Allah ya sa an gane. To akwai kuma mai tarbiyya amma jahili ne, zai ringa jakanta a auren bai ma san yana yi ba. To kaga sai Annabi ya haɗa guda biyu, ga ilimin addini da riko da addini, ga kuma mai tarbiyya. Sai kana yin wannan bayanin duk inda za ka karantar da wannan hadisin, saboda korafi daga gurin iyaye da matan yana yin yawa. Kun ce mana mu bawa mai addini, kuma gashi nan ustazi ne an bashi, kuma yana wa mutane rashin mutunci. A an ce muku mai tarbiyya, kawai kuka ba ustazi mara tarbiyya. To kuma mai tarbiyya shine ɗabi'u na dattaku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Attaqwa, yana da tsoron Allah. Wara'u, taka tsantsan a cikin saɓon Allah. Yana da zuhudu, gudun duniya. Ga asidku tare da shi, mai gaskiya ne in zai magana, ba maƙaryaci ba. Yana da al'amana, baya cin amana. Yana da alƙawari, baya saba alƙawari. Da Allah irin mai wannan ɗabi'un ya tattara ɗabi'un nan, ga kuma ilimin addini, da Allah zai zalunce ta? To shi aka ce a bawa aure. Saboda me aka ce ka nemi wannan in zaka bashi aure? Saboda kamar yadda na gaya ma, in ka bashi aure, naɗa shi shugabanci kai a kanta, Yana auratta, ina tabbatar ma tsoron Allahnsa ne kaɗai zai hana shi zaluntarta. Amma wasu dokoki da za ku yi da me, wallahi ba ku isa ku hana shi zaluntarta ba in yana so. Illa iyakaci iya ƙarshe du ku ce kun gaji, a kashe auren nan ko? To a kashe auren, ya cuce ta da ya mai da ita bazawara ko? Kuma wataƙila inda 'ya'ya sai ya ƙi ciyar ba da kuɗin abincin 'ya'yan. Ai za mu kai shi kotu, sai a kai shi kotu, sai alƙali ya tirsasa mar sai ya ringa ba da kuɗin abincin 'ya'yan, sai ya ringa ba da kuɗin abincin 'ya'yan, amma babu ruwansa da 'ya'yan. Sai 'ya'yan su zame muku ƙajaga. Yanda ka san wasu shegu ba su da uba, ba dai kuɗi ba ne gashi na, amma ba ruwansa da 'ya'yan. Shi kuma ɗa in ya taso, yana tasowa, yana tasowa, sai ya ringa kallon ku kaman ku kuka raba shi da ubansa. Sai ku ga kuna ɗawainiya da shi, kuna hidima da shi, kuna kula da shi, amma yana muku kallon 'yan iska, kun raba shi da ubansa. Ballantana a ce 'yar mace ce, malam, sai an zo aure sai a ce dole sai da ubanta. Kawai kawai sai ku zo ku ce ai wance ta samu miji, sai ce ban yadda da shi ba. Wallahi tallahi. Ce ina da wanda zan bata. Wallahi tallahi malam. Ya ce ai mu mun gani. To kaga shugabanci, in za ka ba da shugabanci sai ka duba me addinin mutum. Na fa ni muku ishara ne, an kusa zaɓe fa. Ana ganewa? To mu ci gaba. Sayyidina Umar ice dalilin da na sa na zaɓi wa'annan saboda annabi ya bar duniya yana mai yadda da su. Kaga kenan mutanen kirki ne. Fasamma, sai ya ambata Aliyan, Aliyu, wa Uthmana da Usman, wa Zubaira da Zubair, wa Talha da Talha, wa Sa'adan da Sa'ad, wa Abdurrahman bin Auf da Abdurrahman bin Auf, don mun faɗe su a sama. An gane? Bayan ya jero sunan wa'annan, in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya ta Al-Hafiz Ibn Hajar, ayata Al-Hafiz Ibn Kathir, zaka tarar sai ya ce la atahammalu amrakum hayyan wa mayyita. Ayan kun tuna cewa suka yi ka naɗa mana shugaba, sai ce a'a, ga dai wa'annan na tabbatar annabi ya bar duniya yana mai yadda da su, ku nemi ku naɗa shugabanku, ku zaɓa da kanku a cikinsu. Me dalili? Sai ce la atahammalu amrakum, ba zan yadda na ɗauki nauyin lamarinku ba, hayyan wa mayyitan, a mace da raye ba zai yiwu ba. Ina raye na shugabance ku, duk kusakurai ni Allah zai tuhuma ranar alkiyama, kuma na naɗa muku wani na mutu, kuma Allah ya ƙara mun hukunci akan abin da ya yi, wannan ba zai yiwu ba wallahi. In ji wa Sayyidina Umar. Wannan kuma yana nuna wa kai ma da ka je ka dangwala ƙuri'a, ka je ka zaɓo wani, Allah zai tambaye ka ya aka yi, da me ka dogara ka gwada goyon baya kuka tari da kai da wanda suka zaɓe shi aka naɗa shi a mulki. Yanzu kun ga wannan wanda yake kai ɗin, ai kun ga murigayi Muhammadu Buhari, ai baya son sa, har ma ya ringa ƙin bin sa campaign, har ma ya ƙoƙarin taɗe shi, har aka canja kuɗi don wai ai free and fair election, har ma ya je ya ringa wani rangaji yana saɓa riga yana cewa "It is my turn" ko "It is my time", yana har su Ganduje suka ringa cewa Buhari wai habu na habu. Kaga Allah ya taimaki Buhari, da a ce shi ya zo ya nuna mana mu zaɓe shi, banda haushinsa da muke ji da wahalar da muka sha a lokacinsa, da fatin yanzu za a ɗora ne a ci gaba da rubuta mana. Wai ko kun gane illar? Saboda haka in ka yi abu ma ka bar shi iyakanka, ka kuma ka taimaka wani shi ma ya yi. Kuma wannan akan masu zaɓe da akan iyayen jam'iyya Da akan su delegate da suwaye duk za ku gani za a je lahira. Wani ya ji haushi an zalunce shi, ya ce Allah isa mu je lahira. Aka ce ai ba sai kayi addu'a ba. Sayyidina Umar ya ce wa in yuridillahu bikum khairan, ba a nan ba, a cikin Albidaya ya ce in Allah ya nuface ku da alkhairi, ya jima'ukum ala khairi haula, zai tattara ra'ayinku akan mafi alkhairin wa'annan mutane da na lasafta, kama jama'akum ala khairikum ba'da nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya tattara ra'ayinku akan mafi alkhairinku bayan manzon Allah, shine wa? Abubakar radiyallahu anhu. Haka ya gaya musu. Mu dawo littafin gabanmu. Waƙala ya ce ya shahadukum Abdullahi bin Umar, Abdullahi ɗan Umar zai halarci wajen tantancewa da fidda mutum ɗaya, zai zo kawai ya gani ibada shawara. Walaisa lahu min al'amri shay, bai da komai a cikin harkar shugabanci. In ka koma cikin Albidaya wan Nihaya za ga cewa waye la yuwalla shay'a, in ji Ibnu Kathir, ya ce yana nufin kar ku sake ku naɗa shi wani abu. To kuma lokacin da aka ce ya naɗa shugaba bayan sa, aya ƙofar da aka fara zuwan da ita shine ka naɗa mana Abdullahi bin Umar ya zama shugaba bayan ka. Ya ce idan abin da na yi alkhairi ne ya ishi dangi iyali na haka, in sharri ne ma ya isa haka. Ko ba ga gane ba ne ba? Amma a Kano wane ya naɗa ɗansa mataimakin gwamna, a Kaduna wane ya naɗa ɗansa ɗan majalisar tarayya, a Jigawa wane ya naɗa ɗansa sanata ya yi takarar gwamna. Haka ba suke yi, haka suke yi. An mai da demokuraɗiyyar ma a ƙaryar ma demokuraɗiyyar an mai da ita monarchy. Kuma asali wanda suka kawo demokuraɗiyya, in ka je ƙasar Girka a Athens, sun kawo ta ne saboda yaƙar monarchy, mulukiya, cewa 'yan family kaza su za su yi mulki, aka kawo demokuraɗiyya. To kuma demokuraɗiyyar da kanta gata tana ƙara komawa ga monarchy ɗin. Shi yasa dama Karl Marx ya ce su capitalist da kansu, capitalism da kansu yake rusa kansa. Yanzu haka suke koma. Kana nan shi Tinubu ma za ka ji me zai tsaya. Allah kuwa ma na ba gaya ku fa gane ba, ku zama wayayyu, a daina muku kura da fatar akuya. Fa in asabatil imratu sa'adan, sannan sai na Umar ya ce fa in idan asabat ta riski, wace in ta riska al'imratu, shugabanci ya riski sa'adan, Sa'ad, bi ma'ana idan ya zama Sa'ad bin Abi Waqqas shine ya zama shugaba, fa huwa zaka, wannan yayi kyau. Sai ya ce wa illa, idan kuma ba shi ya zama shugaba ba, falyasta'in bihi ayyukum ma ummira, to ya nemi taimakonsa kowa aka nada a cikin. In shi ne shugaba to shi kenan, in kuma ba shi ba ne ba, to duk wanda ya zama shugaba a cikin ku ya aiki tare da shi. Fa inni lam a'zilhu, ni fa ban sauke shi daga shugabanci ba, ana ajizin, saboda gajiyawa, wala khiyanatin, ko kuma dan ya ha'inci al'umma. Me yasa yayi wannan bayani? Amfanin Sa'ad a cikin harkar shugabancin. Sannan kuma shi Sayyidina Umar, ai da Sa'ad ɗaya ne daga cikin gwamnoninsa ya sauke shi. To kan wani ya amfani da wannan ya ce to ai Umar ma ya sauke shi, ta ya kuma yanzu shi zai zama shugaba? Sai ya ce ba fa dan gajiyawa ko ha'inci na sauke Sa'ad ba. Saboda haka duk wanda ya zama shugaba a cikin ku ya aiki tare da Sa'ad. Idan ka koma cikin wasu littattafai na tarihi, za ka ga ana rawaitowa Sayyidina Umar ya sarraha cewa a duk cikin wa'annan yana ganin babu kamar Aliyu da Usman. Mu dawo littafin gabanmu.
Malam ya ce falamma furiga min dafnihi, yayin da aka gama binne shi, shiwa shi Umar. Lokacin da aka kawo gawar Sayyidina Umar aka kwantar da ita, za a yi mata sallah, sai Sayyidina Uthman ya yunƙuru zai zo zai wuce gaba ya mata sallah, sai Aliyu ma ya yunƙuru. Allah ya sa an gane. Kowa yana ƙoƙarin shi zai wuce gaba ya mata sallah, sai Abdurrahman ya zo sai ya dakatar da su, ice duk ku biyun ba wani a cikinku da yake da haƙƙi na ya yi wa Sayyidina Umar sallah. Wanda zai yi wa Sayyidina Umar sallah shine Suhaib bin Sinan ar-Rumi. Saboda me? Saboda shine Sayyidina Umar ya naɗa ya ci gaba da yi wa mutane sallah kafin a naɗa sabon shugaba. To wannan kuma sallah ce, saboda haka aikinsa ne, ku ja baya. Saboda haka Suhaib ya matso ya yi wa Sayyidina Umar sallah. Wannan kuma biyan bashi ne, don a baya ba mu faɗi waye wa Umar sallah ba, shi yasa muka ga bai kamata mu wuce gaban nan ba mu wannan zancen ba. Sannan bayan an yi masa sallah, waɗanda suka sa Sayyidina Umar a kabarinsa su ne Abdullahi bin Umar da sauran wa'annan 'yan shura mutum shida da aka lissafa, su ne suka saka shi a kabarinsa. Kafin Sayyidina Umar ya rasu an fasa ma ciki. Waye ya fasa ma ciki? Abu Lu'lu'atal Majusi. An bi Abu Lu'lu'atal Majusi garin kama shi har ya yanki mutane, a ƙarshe dai an kashe shi ko? Kawai Ubaidullahi bin Umar kawai sai ya shiga operation, suwa dawa suke da hannu akan kisan babansa. Kawai ya je ya samu matar Abu Lu'lu'atal Majusi ya kashe ta. Ya je ya samu Hurmuzan, wanda in kun tuna sai ya musulunta a hannun Sayyidina Umar. Umar ya zaunar da shi a garin Madina, ya kashe shi, cewa hadda haɗin bakinsa ya kashe wani. Sayyidina Umar ya sa aka kama Ubaidullah, yace ku kai shi kurkuku ku rufe shi, shugaban da zai zo bayana ya hukunta shi. Kun kwa gane kuwa? Adalci. Ita kuma a matar Abu Lu'lu'atal Majusi bai taima, ita ce ta kashe ni. Shi kuma wancan da ka kashe shi bisa zargi, me kake da shi na tabbas? Kawai ka je ka danna shi mala a kurkuku. Tashin hankalin da Sayyidina Uthman ya gamu da shi, hukunci na farko da ya a duniya shine hukuncin Ubaidullah. Da Allah in kai ne ya za ka yi? Kawai ya tara sahabbai, me kuke gani ya kamata a yi? Ali bin Abi Talib ya ce ya kashe Hurmuzan, Hurmuzan musulmi ne, wanda ya kisa a kashe shi, ka kashe shi kawai. Sauran sahabbai suka ce ubansa ya mutu jiya, yau a kashe shi, kamar yaya? Bari kyare ku, ku je ku karanta sauran labarai. Bahasi na ba ku bahasi. To mu dawo gaban wa'annan su suka sa shi a kabari ko? A cikin mutum shida da aka lissafa akwai Ɗalha, banda shi aka sa Sayyidina Umar a kabari saboda lokacin Ɗalha baya. Amma kafin a zo a yi zaman fidda waye, Ɗalha ya dawo. Mu ci gaba. Falamma furiga min dafnihi ijtama'u radiyallahu anhu, sai suka taru, Allah ya ƙara yarda da su. Suwa? Su ‘'yan shura suka taru a ina? Idan ka koma cikin Albidaya wan Nihaya zaka ga ya kawo maganganu kamar haka. Ya ce wanda ya tattara su shine Al-Miqdad bin al-Aswad. Shi Miqdad bin al-Aswad ɗin nan Ya tara su ne a gidan Al-Miswar bin Makhrama. Al-Miqdad bin Al-Aswad ya ce ku zo gidan Al-Miswar bin Makhrama a zauna a tattauna a wannan magana ta farko kenan. Wasu malaman tarihi suka ce a sun zauna ne an tattauna a Baitul Mali, a Baitul Mal, gidan da ake tara dukiyar musulmi, ana aka tattauna. Wasu malamai suka ce a'a, an fa tattauna ne a ɗakin Aisha radiyallahu anha. Wataƙila wannan magana kuma kaman tana nuna an tattauna ne a gurin ga Annabi yana kwance, ga Abubakar, ka dai ji kunyar manzan Allah, kar ka kawo son zuciya a cikin tattaunawa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a wajen. Wasu daga cikin malamai suka ce a an tattauna ne a gidan Fatimatu bintu Qais, ‘yar uwar Ad-Dahhak bin Qais, a gidanta aka tattauna. Amma sai Imam Ibn Kathir ya ce wal awwalu ashbahu, maganar da tafi kama da daidai shine an tattauna ne a gidan Al-Miswar bin Makhrama. Kuma in ka kalla za ka ga haka ɗin. Ta yaya za su je su tattauna? Ina ma sararin da za a zauna a ringa wannan tattaunawar a ɗakin Aisha? Ta yaya za su tafi gidan Fatimatu binti Qais kawai a cewa yana aka je tattaunawa? An gane? To ya rinjayar da waccan magana. To kenan ijtama'u radiyallahu anhum a wannan guri. Faqala Abdurrahman, Abdurrahman ba yana cikin su ba, sai ya ce kafin nan Abu Talha shi ya tsaya musu a bakin ƙofa, kar wani ya zo. An gane? Ya tare ƙofa, su kuma suna ciki ana tattauna. Sai Abdurrahman ya ce ij'alu amrakum ila thalathatin minkum, ku sanya lamarinku dangane da mutum uku. Ba su shida ba ne? Kowa ya janye wa mutum ɗaya. An gane? Kowa ya janye wa mutum ɗaya. Faƙalar Zubair, sai a Zubair bin al-Awwam ya ce ja'altu amri ila Aliyin, ni na janye wa Aliyu, na dangwala wa Aliyu. Kaga ya shi ya sauka kenan. Wa qala Talha, Talha ice ja'altu amri ila Uthman, ni kuma na dangwala Usman. Wa qala Sa'ad, Sa'ad ya ce ja'altu amri ila Abdurrahman bin Auf, ni kuma na dangwala wa Abdurrahman bin Auf. Yanzu saura mutum nawa? Mutum uku: Aliyu, Usman, Abdurrahman. Wa haka za tanazala thalasa. Malam ya ce kamar hakan nan da ka gani, wannan hanya aka bi, mutum uku suka janye. Tanazala Talha, Talha ya janye, wa Zubairu, Zubairu ya janye, wa Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas ya janye. Sai ya ce almurashahuna idan salasa. Wannan kalmar almurashahuna, wallahu a'lam, amma ni ban ji daɗi da malam ya amfani da ita ba anan. At-tarshih zaɓe kenan, almurashahuna ‘yan takara. Mu kuma a wannan zamanin an ce ‘yan takara shine wanda ya zo gani ku zaɓe ni, haka muke fahimta. Su kuma a cikinsu babu wanda ya ce a zaɓe shi. To amma shi ma malam abin da yake so ya ce mana, sai ya zamana wa'anda suka yi saura mutum uku. An gane? Izan salasatun kenan, mutum uku. Suwa? Ali bin Abi Talibin wa Uthman bin Affan wa Abdurrahman bin Auf. Su nawa? Su uku. Faƙala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce, in kuka lura shi yake cayarin zaman ko? Sai Abdurrahman ya ce ayyukuma, waye a cikinku tabarra'a min al'amri fa naj'aluhu ilayhi. Haka ya faɗa a nan, waye a cikinku zai barranta min al'amri daga wannan lamari na shugabanci, fa naj'aluhu ilaihi, tunda mu uku ne, idan shi ya ce ya janye sai mu sanya shi, shi kuma shi zai zaɓi ɗaya a cikin mutum biyun da suka yi saura.
Haka yake a nan. In ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, cewa yayi yabra'u min hazal amri, cewa yayi ayyukuma yabra'u min hazal amri, waye a cikinku zai barrantar da kansa daga wannan lamari na wannan shugabanci? Fanufawwidul amra ilaihi, sai mu mayar da lamarin zaɓar waye a cikin sauran mutum biyun gare shi. Da Allah ku ga wata ƙwarewa da Allah da lissafi. Ya ce wallahu alaihi wal islam, mu mai da lamarin zaɓen wa zai zaɓa a cikinsu, wallahu alaihi wal islam, ya dubi Allah, ya dubi musulunci. Bi ma'ana ya dubi girman Allah yayin zaɓen mutum ɗaya, ya ji tsoron Allah, ya dubi musulunci, ya kalli maslahar musulmi da musulunci. Wannan kuma yake nuna ma ashe a shugabanci abu na farko da ake kiyaye wa mutane shine addininsu. Ita kuma demokuraɗiyya cewa ta babu ruwanta da addini. Amma kuma kake tunanin shi isa muna wata tattauna na ce musulmin Najeriya are confused. We are highly confused. Muna so mu ci gaba da riƙe addininmu da koyarwar addininmu tare kuma da yin demokuraɗiyya. Wallahi ba zai yiwu ba wallahi. Kana so kai iyo a ruwa, ba ka so ka jiƙe. Sai dai ka zaɓi ɗaya wallahi. To, mu dawo. Ya ce, lananzuranna afdalahum fi a layanzuranna afdalahum fi nafsihi. Mu mayar da lamari a gare shi, ya kalli girman Allah, ya kalli maslahar musulunci, ya duba wa ya fi falala a cikin sauran mutum biyun ya zaɓe shi. Afdaluhum a ciki ya zaɓe shi. Wannan haka yake a wajenmu, amma in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, cewa yayi layuwalliyanna, ya naɗa wanda ya ce ya janye i sauran mutum biyu, aka ce to kai yanzu zaɓa mana ɗaya, to layuwalliyanna afdalar rajulaini albaqiyaini, ya naɗa mana wanda ya fi falala a ganinsa a cikin mutum biyun da suka yi saura. Fa askata shaykhani, fa askata shaykhani, sai suka yi shiru. A shaykhani, dattijan guda biyu, dawa dawa dawa, da Aliyu da Usman, sai suka yi shiru, ba wanda ya ce ya ne ya janye. Kenan wannan yana nuna mana akwai fa ƙanshi ƙanshin Aliyu da Usman fa kowa yana so yayi, ko ba gane ba? Kuma za ka shinshina haka cikin ƙoƙarin kowanne a cikin su wa Sayyidina Uthman a Umar sallah. Ko ba ka gane ba ne ba? Me yasa a duk cikin 'yan shura ba wanda ya taho sai su? Kuma kaga shi yasa a taron da muke ɗazu nake cewa ba wata tafiya da za ta yi nasara matuƙar babu dattijai da suka san jiya suka san yau, suke iya hango gobe kan ta zo su yi bayaninta. Haka kuma ba tafiyar da za ta yi nasara matuƙar babu matasa da daga gurinsu ne za a yi sourcing energy na executing ayyukan wannan tafiya. Dole sai da matasa. To kaga lokacin da suka zo, kowa yana so ya yi sallan nan, an zuba ido zai iya zama fitina watakila. Amma saboda akwai dattijo a gun, Abdurrahman bin Auf, kawai sai ya dakatar da su, sai ce duk ku biyun babu mai iko sai Suhaib Ar-Rumi, saboda shi aka nada wakilci Amirul Mu'minina ya ringa sallah har sai an nada shugaba. To haka dattijai yanzu suke warware matsala wadda matasa sa iya mayar da ita abin rigima. To yanzu wannan shanshanar Umar da Uthman suna son su yi wannan abin suka ne a gare su? Balma Yana nuna ma imaninsu ta yanda a ransu suna so su yi, kuma baka isa ka kawo inda su suka zo suka ce ku zaɓe ni ba, ko baka gane ba, suka danna wannan soyayya. Sannan kuma san shugabanci wata halitta ce da take cikin jikin ɗan adam da muka gada daga gurin ubanmu Adamu. Da abin da shaiɗan ya yaudare shi kenan, cewa wannan bishiyar fa an hana ka ci ne saboda in ka ci za ka zama mai mulki, mulkin da baya tsufa, ba zai gushe ba. Mala Annabi Adamu kawai saboda son ya zama mai mulki kawai ya je ya ci wannan bishiya. Allah ya ce haka za mu yi da kai, to i waje. Wallahi tallahi aka koro mu ka gan mu. Wallahi wala tunda muka sauko mala harka ta lalace. Kuma babban matsala wallahi ba du za a koma ba. Wallahi wallahi tallahi. Amma kaga duk da haka ban muka juya a lahira fa wajensa ba za mu tafi ba. Harka fa baba fa harkan nan fa ta lalace. To amma shi ma annabi Adam ya ce a to shi ma ba laifinsa ba ne ba, haka Allah ya rubuta masa. To Allah ya datar da mu. Suka yi shiru. To kaga wannan na yi ma wannan bayanin ne saboda muna rayuwa da mutanen da suke son su samu gaba su afkawa sahabban manzon Allah. Kaga idan wani ya ce zai zagi Usman, dan wa'anda muke samu masu zagin sauran sahabbai ne su ce suna tare da Aliyu, da wuya ka ji wanda zai zagi Aliyu akan wannan. Amma ga duk su biyu ne suka yi, amma zai iya ware Aliyu ya zagi Usman ya ce ma dan san mulki. Sai ka ce to haɗa shi da Annabi Adamu ka zage su sai mu gane ya kake. Inda shi ma Annabi Adamu ai ya so mulki ko, da haka ma aka yaudaro shi ya fito daga aljanna. To mu ci gaba, duk da lokaci ya kusa ko. Faqala Abdurrahman bin Auf, sai Abdurrahman bin Auf ya ce afataj'alunahu ilayya, za ku sanya zaɓen ɗaya daga cikinku a gare ni? Me yake nufi? Yana proposing shi zai janye. Wallahu alayya alla alu wa an afdalikuma, Allah yana gani na, ina wa Allah alƙawari cewa ba zan ƙetare wanda ya fi falala a cikinku ba, na zaɓi wanda ya fi falala a cikinku. Ƙala na'am, sai suka ce eh. In ka koma cikin Albidaya wan Nihaya za ga cewa yayi fa inni atruku haqqi min zalika, ni zan bar haƙƙina a cikin wannan harkar shugabanci da ake yi. Wallahu alayya wal islam an ajtahida, Allah yana gani na kuma zan duba maslahar musulunci, ajtahidu zan yi iyayina, fa uwalli aulakuma bil haqqi, na naɗa wanda ya fi kowa cancanta a cikinku. Ƙala na'am, sai suka ce da shi eh. Sai suka ce da shi eh, yanzu sun yadda. Yanzu kaga saura mutum nawa? Mutum biyu. Abu yana ta sauka. Fa akhadha bi yadi ahadihima, sai ya riƙe hannun ɗaya daga cikinsu ya ja shi gefe. Faƙala ici, laka qarabatun min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana da kusanci da manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wal qadam, kuma kana da riganya fil Islami, shiga cikin musulunci, kana cikin wanda suka musulunta a farkon lamari. Ana tare da ni? Wannan ba falala ba ce, kusanci da manzo Allah, kana cikin wanda suka fara musulunta. Waye wannan? Aliyu ne, Aliyu ne. A'a, ma qad alimta, kamar yadda kai ka sani Aliyu, Fallahu alaika, ina haɗa ka da Allah, la'in amartuka la ta'dilanna, idan na naɗa ka shugabanci za ka yi adalci? Ku duba, in na naɗa ka shugabanci za ka yi adalci? Aliyu ake gaya wa haka. Wala in amartu Usmana, kuma idan kai ba kai na zaɓa ba, Usman na zaɓa, la tasma'anna, za ka ji, wala tu'i'anna, ka yi masa ɗa'a. Gaya mini ni da kai. Ya ce e. Thumma khala bil akhari, sannan sai ya ƙara keɓancewa da ɗayan. Wa kenan? Uthman. Wa huwa Uthman, wanda shine Uthman. Fa qala lahu mithla zalika, shi ma ya gaya mar irin haka, shi ma ya ce eh. Yanzu duk ba sun ɗaukan ma alkawari ba, ya kashe fitinar kada bayan zaɓe wani ya ce zai tafi kotu an marmagu. Ko ba ne ba ne ba. Falamma akhadha al-mithaqa, yayin da ya riki alkawari tsakanin su, ƙala, sai ce irfa yadaka ya Uthman, daga hannunka ya kai Uthman. Fa baya'ahu, yewa Sayyidina Uthman mubaya'a, wa baya'a lahu Aliyun, Aliyu ma yewa Usman mubaya'a, wa walaja ahlud ɗari, sannan wa'anda suke gidan su ma suka shigo, fa baya'uhu, suka yi masa mubaya'a. Wannan magana ɗaya ce a cikin biyu ko zuwa uku da ake yi da maganganu